Kafin imani ya zauna. San juna ibada ce da aka bautar da musulmi su so juna akan imani. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Manzo Allah ya ce ba kwa so in nuna muku wani abu in kun yi shi za ku so juna, za ku so yadda juna, wannan ya so wannan, wannan ya so wannan, sanadiyan wannan aikin. Kowa yana so, suna so, mu ma muna so mu ji. Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama a tsakaninku, watsa sallama a tsakaninku. Dan haka a yawaita wannan sallama mai zamo ado a rayuwarmu, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Amma kun san ka'idar, akwai waɗansu wato mawane, akwai waɗansu togaciya wanda ban da su. Mutanen da suke saɓo ba a musu sallama a lokaci, sai ku ƙyale su. Wanda ya shahara da bid'an shi, shi ma ka wuce, marru kirama, kar ka kula su. Akwai irin waɗannan, amma in dai a mutanen gari ne kawai, kai ta musu sallamanka ka wuce. To sannan shawara ta gaba da nake bayarwa, ƙila mun yi rauni a kai, shi ma cikin dokoki ne na sunna, shine ziyartar juna. Ziyartar juna, a ziyarci mutum fillahi, domin Allah kawai. Don ƙarfafan juna ne ake yi na ziyarar nan. Ka ziyarce ni zan ji daɗi, game da kuka ziyarce ni da sallah na gaya muku na ji daɗi. Har na ce inda a nan kusa ne kuka ziyarce ni, ƙila ba zan damu ba, saboda na ga ga baki ga hanci, in ji Bahaushe. Amma kasancewan kun niƙi gari kun tafi nesa, kuka ratsa unguwanni da yawa, to wannan niyyanku ne a zuci na ziyarar nan ta yi ƙarfi, shi yasa har kuka iya wannan. Amma inda na gan ku kwatsam haka, ƙila in ce ka zo wucewa ne ka shigo kawai. To ala ayi halin, ko da shi ɗin ma dai ziyara ne, amma wanda za ka tafi musamman wurin ɗan uwanka domin Allah, wannan yana da girma a shari'a. Wannan hadisi na Abdullahi ɗan Salam, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa bari mu ɗauki wannan na Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce kharaja rajulun yazuru akhan lahu fillahi azza wa jal. Wani mutum ne ya fita daga gida, manzo Allah yake ba da labari, ya tafi zai ziyarci wani ɗan uwan shi saboda Allah kawai, ba dan wani abu ba, dan Allah zai kai mai ziyara. Fi qaryatin ukhra, a wani gari na daban, sai ma ya fita daga cikin garin shi saboda girman niyyar tashi. Fa arsadallahu azza wa jalla bi madrajatihi malakan, sai Allah madaukakin sarki ya sa wani mala'ika akan hanyar tashi, yanzu cikin suran mutum. Allah mai iko ne akan haka, hadisai da yawa sun nuna mana mala'ika ya zo a suran ɗan adam, sai ya zo wucewa ya sami wannan mutumin. Ƙala aina turid, ina zuwa ne malam? Ƙala ya ce uridu fulanan, za ni gurin wane ne. Ƙala li qarabatin, sai mala'ika ya ce kuna da alaƙan jini ne, za ka ziyarce shi ne domin kusancinku, don dangantakanku ne? Ƙala la, ya ce ba wani alaƙa ta jini. Ƙala, sai mala'ika ya ƙara tambayin shi, fali ni'matin lahu indak tarubbuha, akwai wani ni'ima ko akwai wani kuɗi ko wata buƙata ko wani abu da kake nema ne wurin shi da kake so ka je ka nemo? Qala la, ya ce ko kaɗan. Qala falima ta'ti, sai mala'ika ya tambaye shi to me yasa zaka je wurin shi haka? Qala, sai ya ce inni uhibbuhu fillahi. Wannan shine illan, shine dalilin na zan ziyarce shi ne saboda ina son shi domin Allah kawai. Qala, sai wannan nan ya girmama jaruhu, nan ya girmama daifuhu, wato ka girmama makwabci, ya zama kuna da kyakkyawan mu'amala, sannan kana ba shi duk abin da urfin ya ce shine girmamawa ga makwabci, bai kuma karya dokar shari'a ba, to a ba shi wannan girma shi makwabcin. Amma kada ku mance cikin hududin shari'a, cikin hudud, kada ya zamo an fita daga wannan. Tayyib. Da nan wurin za mu dakata insha Allah, don mun ɗauki lokaci mai tsawo ƙwarai.
Amma ga wannan hadisin shi ma yana da kyau mu shigar da shi. Abu Zar, Allah ya kara mashi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ku raina wani abu na kyawun ɗabi'a, na ma'ruf, abinda shari'a ta umarni, komai kankantan shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: walau an talqa akhaka biwajhin talq. Kai koda ka haɗu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska, koda ka haɗu da ɗan uwanka ne da fuska sakakkiya, ba a cikin ɓacin rai ko fushi ba. Manzo Allah ya ce koda wannan ne, to kar ku raina, yana da girma, yana da girma. Muslim ya rawaito wannan hadisin cikin sahihi shi, cewa kar ku raina wani abu cikin ma'arufi, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska. To waɗannan duka shawarwari ne muke bayarwa akan wancan shubuha da ake jingina ma Ahlus sunna, ko ake jingina ma salafa, ko ake jingina ma ustazai, ko ake jingina wa malamai, ko ake jingina ma mutanen kirki, cewa sun cika kaushin hali. Mun ji cewa ba fa kaushin hali suke da shi ba, suna tafiya ne tsakanin dokoki. Akwai abin da al'adan mutane ne su suka gan shi kyakkyawan hali, amma mai dokokin Allah a hannu bai sa shi cikin hali mai kyau ba, baya cikin hali mai kyau, wannan cikin kuskure ne. To wannan mun ji da sauran bayanai da muka ji a baya. Sannan muka ga cewa akwai fa lada mai yawa ga kyakkyawan ɗabi'a. Baya kamata a ce mutumin Allah baya da kyakkyawan ɗabi'a. Inda mun ci gaba za mu ji wasu hadisai da suke bayani akan kyauta. Kyauta ma na daga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Misali, Annabi sallama shine ajwadun nas, ya fi kowa kyauta. A lokaci guda kuma in Ramadana ya zo, kyautar sai ta ƙaru ta ninninka kai, kamar yadda ka san iska na tafiya, kowa na shaƙa, haka aka siffanta kyautar manzon Allah sallama. Ire-iren waɗannan duka wanda suka zo cikin hadisai da ayoyi, to mu yi ado da rayuwarmu da su, ba don mutane ba, domin neman yardan Allah, tunda mun ji sharaɗin yi sai ka yi domin Allah, kuma sai ya dace da abin da Annabi ya koyar. Kada ya zamo akwai wata kafa da waɗanda suke ba mutanen Allah ba za su riƙa sukan mutanen Allah da cewa suna da mugun ɗabi'a. In aka auna sai aka cewa su suka faɗi, domin ba mummunan ɗabi'a ba ce, tsara dokoki ne su ba su so, shi yasa suka kira shi mummunan ɗabi'a. Amma abin Allah sauƙi wanda shi muke gudu, a auna sai aga cewa mu mun faɗa ciki, cewa ba mu da kyakkyawan ɗabi'an da gaske. Muna zagin mutum, muna mai ashar, muna mai daƙuwa akan fuskan shi, muna koran shi ba tare da dalilin shari'a ba, muna gaya mai magana. Irin waɗannan saɓanin waɗannan abubuwan da muka ji ne siffofi na mutanen kirki. Muna roƙon Allah ya sa wannan muhadara ta zamo mana sanadi na tsaftace mana halaye da mu'amala da kuma wato kyawawan ɗabi'u. Don wani daga cikin ɗan uwa ɗaliban ilimi ya ce shi bai zama cikin ɗaliban ilimi, amma tare da nasa shubha ce ta shi, yana zama ne cikin waɗanda ba ɗaliban ilimin sunna ba. Da na tambaye shi dalili sai yake cewa saboda ba su da mu'amala. Sai na ce mai to ba su da mu'amala, kai me yasa da ka san mu'amalan baka zo ka gyara musu ba? Dole kai ka gyara musu mu'amala, amma ka guje su sai ka je ka koma cikin wasu kishiyansu. Wannan bai daga cikin kuma kyakkyawan mu'amala a mizanin sunna. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Dole kai ta haƙuri, su ne naka, su ne rabanka a duniya, da su zaka zauna kai haƙuri, sai ka gyara musu. In Annabi sallama ya ga wani yayi laifi a cikin sahabbai, ba faɗa yake ba, ko ya tashi ya huɗu ba, ya ce menene halin wasunku da suke kaza da kaza misali, ko nan take ya haɗa ya kwaɓe shi ya hane shi misali. To dole ne a gyara. To idan maganar shi gaskiya ce dai, da kuma wannan can jama'an da suke wannan magana, ya kamata ya zamo mun yi nazarin meye kyakkyawan mu'amala da ɗabi'a, mun gyaggyara su, domin wannan na daga cikin sunna da aka umarce mu muraya. To za mu samu lada kamar yadda muke samun ladan ƙaurace ma ɗan bid'a da sauransu.
Nan wurin zan dakata, ƙila da tambaya, ƙila da gyara, ƙila da wasu abubuwa, to kuma gashi na ci lokaci. Ina gani ko da guda ɗaya ba sai mu yi ba, kawai mu amsa a gurguje, Allah san da mu wuce. Wa alaikum assalam, sallama. Na.
Kai bayani kan cewa akwai wasu alamu da ake gane masu khushu'i tare da su.
Na.
Algatu malam, tambaya nan shine, shin akwai wasu alamu da za ka gani tare da mutum a ce mishi yana da riya ko kuma ba ikhlasi yana tare da shi?
Akwai mana. Akwai. Kishiyan waɗancan siffofin su ne a taƙaice kawai. Kishiyan waɗancan siffofin. Domin duk wanda kaga yana alfahari da ilimi, alamu ne. Domin ai cikin siffan aka ce waɗanda ba su alfahari da ilimi. Sai fa ga ɗan bid'a shi da za su ce mishi jahili ko wani abu. Amma kaga mutum yana ta buga ƙirji yana alfahari da ilimi. Mu kaza kaza, shekara kaza muna karantarwa a unguwan nan. Ba a sauraron sai wani kwanan nan da ya taso za a kaga wannan a bayyane ka yi alamar ɗan riya, babu ikhlasi a ciki. Kira yake zuwa gare shi, ba kira yake zuwa ga Allah ba. Akwai bambanci. Wanda yake kira zuwa ga Allah, harkar gaban shi yake yi, baya damun kanshi. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minina. Me ya biyo baya? Shi kamar wato ya haɗe ran shi sun ƙi imani. Sai Allah yake nuna mishi ayoyi daban-daban. In fa mun so za a yi kaza, ko in kai za ka iya shiryar da su, ka yi kaza. Ko kuma yake ce mishi, ai ba kai kake shiryar da wanda kake so ba, mu muke shiryar da wanda muka so. Wani wuri yake cewa kai fa naka kawai isar da sako ne kawai, amma mu ne za mu ci gaba da sauran. Kai dai ka isar, to ka gama naka. Wani wuri yake cewa Allah yana shiryar da wanda ya so, yana batar da wanda ya so. Duka ire-ire wannan, shi mai kira zuwa ga Allah yana damuwa ne idan ya ga mutane sun ƙi shiryuwa, gudun kar abin da zai faru da su ya faru da su. Amma ya zama shi dan an saba mishi yake fushi, alamu ne na rashin ikhlas. Amma an saba ma wani mai wa'azin na daban akan wannan matsalar dai da ya faɗa, amma bai yi fushi ba, wannan alamu ne na rashin ikhlas. Da ire-irensu suna da dama, wanda la'alla in mun haɗu a karatunmu na gaba muna iya tattauna su insha Allah. Allah muke roƙo ya azarta mu da ikhlasun niyya, ya datar da mu da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wannan zama namu muna roƙon Allah ya sa albarka ciki, ya kyautata mana ɗabi'unmu da shi. Abubuwan da muka yi na kuskure akan mugun ɗabi'a ko kuma munana ɗabi'a ko mu'amala, muna roƙon Allah ya gafarta mana, sannan ya ba mu ikon gyarawa da yin mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a a inda ya dace, abin da shi ya yarda cewa kyakkyawan ɗabi'a ce kuma. Insha Allah nan za mu dakata. Kamar yadda muka ce, mun dawo karatunmu da wannan zama. Gobe ma da asuba muna da karatunmu insha Allah na asuba, in Allah ya so yarda. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.